Da aka yi auren nan sai ba mai kyau ake ce mata kowace siyar ce ta dinga faɗan maganganu.
Yanzu yan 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 sai fan kaza na yi. In a bige ni a zuwa bige ni wani.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine online in-laws na cikin alheri, domin kuwa ta tabbata an ɗaura auren Ahmad XM da kuma Safira. To bayan ɗaura auren ne kuma sai wani rikicin kuma ya sake ɓarkewa. Kun san dama TikTok ma gidanmu kenan, masana'antar TikTok gidan rikici. Domin kuwa daga nan ne fa wasu 'yan mata suka haɗa live video inda suka gayyato mutane da dama, inda aka zo aka yi ta gutsuri tsomi a wannan gurin live video, inda daga nan fa suka taɓo Saifan Mai Kyau, inda suka caccake ta kan cewa a lokacin da aka yi aure lasiya da Ahmad XM da Safiya ta yi maganganu, amma yanzu tsit kake ji kamar mai kalangu ya faɗa rijiya.
A baki ba da za a baki ba sai je ku je ku
Na hau gwalo aka mana ranar ɗaurin aure, ana mana uwa da hannu saboda ta aure Ahmad.
Ne Maryam Bulama?
Suna
Kun sani me bani haushi?
A'a, me baki haushi?
Ina lokacin da aka yi auren nan sai ba mai kyau ake ce mata kowace siyar ce ta dinga faɗan maganganu. Ta dinga faɗan maganganu da san mata ba san
Yaushe za ka iya magana? Maryam Ummi, yaushe zai
Ni problem ina da Safiya rayuwar duniya ko she's not romantic at all. Ta ya za a ce wai an baka gift, even gift an baka ba za ka iya cewa thank you ba, wai sai an ce ka ce thank you. Ku ji lokacin da ya kai mata wedding fa.
Barka da dawa. To bayan ganin faifan bidiyon kuma daga nan ne fa Saifan ta fito ta mayar da martani, inda ta yi musu raddi kan cewa duk abubuwan da suka faɗa ba gaskiya ba ne, sannan kuma ita ba bakin ciki take yi ba. Kalama maganganun da ake kan cewa ai Ahmad XM ya rabu da tsohuwar matarsa mai suna Safiya ƙarya ne, sannan kuma Safiya na gidan mijinta. Sannan kuma Saifan dai ta ƙara ragargazan waɗannan 'yan mata da suka haɗa wannan faifan live bidiyo da sauran wasu maganganu. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idan ku kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Sai fan kaza, sai fan kaza, ai shi yasa ake kira na da sai fan din. Yau in ba ni ba wa zai yi wannan aikin? Ai ni kaɗai ce ai wanda ta biyu, ai ni kaɗai ce sai fan ɗin nan, gani nan ko ta fara ma ban da shi saboda isa. Kun zo wasu ƙananan ƙwailayen yan TikTok masu followers 1,000, 1,500. Mun zo yan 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 sai fan kaza na yi. In a bige ni a zuwa bige ni wani. Ai ba na buguwa ai. Wasu kuna ta wani yaɗa labarin banza da na wofi. Safiya kaza, Safiya ba ta gidan mijinta, tana gidan ubanku ne. To in ba ta gidan mijinta? Ko an ga muku ai kaga ita ai mu muna gode wa Allah subhanahu wataala, kishi aka ƙara mata, ba sako ta aka yi tana gidansa ba. Kuma wanda aka aura mata ta san ta ai da mutum kafin ta aure mijin. Saboda haka alhamdulillah mana, ai rayu sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, idan ya ga dama ma zai ƙara yin guda biyu nan gaba su zama su huɗu. Allah subhanahu wataala ya bashi wannan dama. Mu da muke zaune a gidan iyayenmu abin haushi, mun ma kasa fito da miji mai aure, amma ba mu da aiki sai shiga rayuwar da bai dame mu ba. Mutane na ta aure, mu muna ta hauka. Eh mana, muna ta hauka mana. Ku zauna ku pipipi, in farin ciki ne ku te kowa farin ciki mana, me a ciki? Eh, mun yi farin ciki lokacin auren Safiya, a akwai farin ciki lokacin auren wanci, ba shi kenan ba, zai ta wuce. Amma mun zo ne sai fa sai fa sai fa. So fucking what? Na yi murna. Ka zo a samun gas. Safiya dai, for your own information, Safiya lafiyar ta kallo kuma tana gidan mijinta. Yawa kuma sannan.
To a nan muka karkare labarin. Shin me ra'ayinku game da wannan abin da ya faru? Auren Ahmad XMD da Safira yau online in-laws burinku ya cika ɗaya. Na biyu kuma rikicin da ya barke tsakanin 'yan matan TikTok da kuma Saifan Mai Kyau. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.